Farko ilimi ne wanda yake tabbatacce a cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma, ilimi ne tabbatacce a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da asar na sahaba da tabi'ai. Saboda haka malaman fikihun musulunci da suka zo ba su ƙetare wannan babi ba, sai suka rubuta shi a littafansu, babul jihad. Haka za mu samu a littafan fikihun musulunci. Saboda haka zuwa yanzu ai ina ga mun ƙaru da abin da jihadi yake nufi. Yaya jama'a, mun ƙaru ko ba mu ƙaru ba? To kaga ashe tsallake shi ba shi da rana. Sannan abu ne da yake nuna mana shi musulunci addini ne na wa'azi da karantarwa, addini ne na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba inda aka ce musulmi ya ɗau makami ya farwa wanda ba musulmi ba, bare a ce musulmi ya ɗau makami ya farwa musulmi. Amma musulunci abin da yake yi shine kariya. Shine me? Idan mutum ya miƙe kafa, sai musulunci ya ce da Allah ɗan ja ƙafarka in wuce. Musulunci haka yake faɗa. Idan ka ce to, sai ka ja ƙafarka, sai musulunci ya wuce. Ina fata an gane. Don me? Don abu ne a zuci. In ka tilasta mutum ka ce sai ya musulunta, ba sai ya musulunta a baki ba? To musuluntar baki tana amfani? Kaga abu ne na gamsuwa. Amma lokacin da mutum ya miƙe kafa a kan hanya, musulunci ya ce ja ƙafarka mu wuce, ya ce ba zai ja ba. A'a, wannan wurin wucewar fa kowa na da iko ya wuce, ka ce ba zai wuce ba. To musulunci yanda yake yi, sai ya tattara maka kafarka, sai ja ta gefe, sai ya wuce. Idan ka haƙura haka, Allah sa ku gane misalin da nake yi. Idan musulunci ya tattara kafofinka ya komar da su gefe ya wuce, in ka haƙura shikenan. Amma idan ka ce ba za a wuce ba, ko ba wanda ya isa ya taɓa maka ƙafa, to nan ne kuma musulunci zai ce ai kowa na da ikon wucewa, ba zai yadda ba. Jama'a, muna gane karatun nan ko ba ma ganewa? Musulunci baya tsokana, addini ne na gamsuwa a zuci da nutuki a harshe da aiki da gaɓoɓi da dacewa da sunna. Allah taimake mu. Da yake mun gama wannan babi na aljihad a wannan littafi, amma kun sani a wasu littafan an kawo bayanai fiye da wannan. To amma shi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya taƙaita iya bayanan da muka yi ɗinnan. Ga 'yan tambayoyi kafin mu wuce gaba. Da yake da muka gama babin aikin hajji, sai aka ce a yi a aikace, ko? To ka zo ka yi jihadi a aikace ne? Inda ba tarwatsa mutane. To kaga shi jihadi sai dai mu karanta ko?
To amma ba laifi ai yan tambayoyi bisa abin da muka karanta a baya. Wa zai amsa? Tambaya ta farko, kuma akwai littafi ga duk wanda ya amsa, za a ba shi kyautar littafi da yardar Allah. Na'am. Wa zai amsa? Na'am. Na'am, bismillah malam. Malam, Allah ya ƙara maka albarka da wannan jarumta taka. Yanzu muke maganan jihadi, ashe mutane duk matsorata ne. Ina babin jihadin? Ka ɗaga hannu kawai, ina jarumta. Allah ya sauke. Malam, menene as-salabu? As-salabu. Jayyid, Allah ya maka albarka sau da yawa. Yace as-salabu bisa bayanan da muka yi shine abin da kafiri yake ɗauke da shi kuma ana yaƙi da shi aka kashe shi, abin da yake tare da shi tufafinsa masu kyau la'alla da takwabinsa da mashinsa da bindigarsa da kaza ɗinsa, wannan duk shi ake cewa salab. Musulunci na iya ƙarfafa gwiwa ga mayaƙa ya ce wanda duk ya kashe kafiri to an bahi salab na wannan kafirin. Yanzu wannan karatu mun yi shi ko mu yi shi ba? In ce an yi. To haka ake ilimi? Na'am? Ai rashin jarumtar kenan. Akwai lokacin tambaya ta biyu kenan, wa zai amsa to? Wa zai amsa? Na'am? Ya zan bashi, zan baka littafi insha Allah, zan baka littafi ranar Litinin insha Allah, a tambaye ni. Na'am. Ba mai tambaya, ba mai amsawa? Na'am. Akwai lokacin da shugaba zai ɗauki dukiyar ganima ya bai wanda ya ga dama kuma ya bayar ko nawa ne. Wane lokaci ne?
Ƙwazonsa ya ɗara na saura.
Eh, wannan a fili yake yi. Ganima ga ta an samu. Shin jagora zai iya ɗauka ya kyautar wa wani duka? Ko kuwa ya zai yi? Jayyid, jayyid. Allah ya maka albarka. Jayyid. Sai an raba biyar, an ba wa mayaka kashi nawa? 4 a cikin 5. Wannan sauran humusi jagoran musulunci zai iya bai wanda ya ga dama, gwargwadon ƙwazon mutum. Mun yi ko ba mu yi ba? Shiwa shi jagora dama shi yana cikin waɗanda suke da albashi zaunanne isasshe kuma wanda baya bukatan komai a gun kowa, saboda ya tsaya ya yi aiki. A'a, shi jagora ne kawai, ka gane? Sai dai idan ba ajiye masa salare ba kuma to baitul mali, dama shi ne amfanin baitul mali musulmi na, dole a riƙa cire masa. Mun ga mun faɗa sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da aka dama ɗan kiri ne, riguna yake sayarwa da tufafi. Abubakar radiyallahu anhu da aka naɗa shi jagora bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sahabbai suka ga ya ɗauko kayan kirinsa a ka zai tafi ya sayar ya samu abinci. Suka ce kaifa haza ya khalifata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaya haka? Yace an wallaitumuni alwilaya Wa min aina ajidu ta'ami? Kun dora min jagoranci, a ina zan samu abinci? Dole tafi kasuwa. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ba haka za a yi ba. Aka zo aka yi shawara, aka sanya masa salare. Na taɓa faɗan yawan kuɗin a nan, da rabin akuya kullum, da rabin akuya kullum, da tsabar kuɗi mai ɗimbin yawa, dubbai ɗaruruwa a naira. Da aka ci gaba, aka ci gaba, iyalansa na ƙaruwa, promotion, aka ce yanzu ya zama akuya guda kullum. Sannan kuma an ƙara yawan kuɗin. Yana nan a tarihi, kowa in ya duba zai gani. Mun gane jama'a? To kaga da aka yi masa haka sai ya zauna, banda harkar al'umma ba abin da yake yi. To kaga abu ne mai wahalar gaske ƙwarai da gaske, amma yana da sauƙi ga waɗanda Allah ya sauƙaƙewa. Za a iya ba wa shugaba abin da zai wadatu kullum, ba shi da aiki sai ya amsa tambaya, ya yi koyarwa, ya yi wa'azi, ya yi limanci, ya jagoranci yaƙi in ya taso, ya jagoranci sulhu, ya yi tafiye-tafiye wurare daban-daban. Wannan duk da kuɗin baitulmali. Na'am, to wannan kenan. Akwai nau'in dawaki da muka ce dawaki guda nawa ne tukunna? In ka faɗa sai ka faɗi sauran. Guda uku ne? To da wanne da wanne?
Ko wanda ake ɗaure shi don fi sabilillahi, ko kuma wanda ake ɗaure shi don hawa hau, ko kuma wanda ake ɗaure shi don
Wa zai ƙarasa? Dawaki kashi uku ne. Farko-farkon babin muka yi wannan. Akwai wanda ake ɗaure fi sabilillah, fa huwa lahu ajrun, shi wannan lada ne ga mai shi. Akwai dawakin da ake ɗaure su taghniyan wa ta'affufa, taghniyan wa ta'affufan. Ya ɗaura dawaki ne don ya wadatu, ya kame, kar ya riƙa neman aron abin hawa, ya hau ya biya bukatunsa. Sai aka ce haza sitrun lahu, haza sitrun, wannan rufin asiri ne Allah ya yi masa. Doki na gaba shine dokin da aka ɗaure fakhran wariya, don alfahari a ce yana da kuɗi ya sai dawaki ya ajiye, don ya nuna mutane riya ya sai dawaki ya ajiye, fakhran wariya. To wannan doki wa huwa alaihi wizrun, wa huwa alaihi maza wizrun, wannan zunubi ne akan mai shi. Kaga wannan duk mun yi a farkon babin. Me zai hana mu riƙa riƙewa? Da yardar Allah wata rana sai an taru haka, sai in ce wane zo ka yi karatun nan yau, kuma in zauna a gun. In Allah ya yarda haka zai yi faru wata ran. Allah taimake mu, Allah ba mu iko. Kullum sai a baka kai baka bayarwa, akwai matsala. Kullum kawo kuna ba da me? Kunnuwanku ba kuna ba da saurare. Allah ya saka da alheri, saurare alheri ne. A wato Allah biya. Akwai dawaki kashi biyu waɗanda ba asalin dawakin Larabawa ba ne, amma su ma hukuncinsu hukuncin dawakin Larabawa ne. Ba zai faɗa min su da sunansu? Su sarƙiya Malam Yahaya, to kana duba gun ne? Ai ba irinsa nake so ba. To akwai, na'am, unsita zakaraka Allahu iyawa. Akwai barazil. Barazil shine dokin da ba na Larabawa ba, amma shi ma hukuncinsa a shari'ance irin na Larabawa ne. Akwai hujin. Hujin jam'u hajin. Hajin shine mai da Hausa muka ce hajin. Ana cewa ɗama hajin, ɗan mutum hajin, barbarar yanyawa. Baƙin fata ne ya auri balarabiya, suka haifi ɗa, ko baturiya musulma, suka haifi ɗa, ɗan ya fito shi ba uwar ba shi ba uban ba. La ilaha ula'i wa la ilaha ula, shine hajin, jam'insa alhujun. Duk mun yi wayo. Alhamdulillah. Gaskiya idan ina yin haka zan riƙa gane irin karatun da ya kamata a riƙa yi. Akwai wani mutum da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya takarkare ya takarkare ya rankwada shi a ƙasa da aka yi kokawa. Waye ma wanda zai faɗa din sai ya ɗaga hannu. Ya takarkara dan ya ce shi in ana so ya imani a yi kokawa, ko ba haka aka yi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam in muka yi kokawa na kai da kai za ka yi imani? Ya ce eh. Ya ce kai ba haka ba ma ni in ka kada ni ga akuya. Shi wannan mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada shi sau ɗaya, ya ce bai yadda ba a sake. Aka sake, ya sake sa akuya, aka sake kada shi. Ya ce shi bai yadda ba, aka sake sa akuya, ya sake sa akuya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kada shi. Ya ce ba zan haɗa maka azaba biyu ba, ga kaye ga awaki, riƙe awakinka. Sai wannan bawan Allah dai a ƙarshe ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Don kuwa a cikin sallallahu alaihi wasallam, don a cikin bayanan mun karanta sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan yi maka abin da ya fi haka ma in kana jin mamakin wannan. Ya ce yin gani, ya kira bishiya ta to, da ta zo ya ce koma inda kike, ta koma ta tsaya. Wannan mutum Allah taimake shi ya imani. Waye ma yanzu don Allah wannan mutum ya kamata a manta shi fi sabilillahi. To Allah ya saka da alheri. Malam can da ka fara daga hannu mara tsoro. Eh? A'a, zauna tukunna malam. Eh, ba mu fara da na ƙasa ƙasar. Na'am. Na'am. Wayyo Allah. Eh? Rukana. Rukana. Wani sun faɗa amma sun bata sunan. Kaga tunda ka bata ba zai amsa ba. Haka ne jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba kokawa, ya taba tsere, sorry wai kokawa. Ya taba tsere da ɗaya daga cikin matansa. Eh, araha, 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 araha. Kowa ya sani wallahi. Alhaji Isiya, da wa suka yi tsere? Babu? Manzo Allah? Yau wato. Suka yi tsere lokacin ba ta jiki sosai, da jiki ya same ta ya ce a sake, aka sake ya tsere mata, ya ce hazihi bitilka, wannan a madadin wancan.
Tsere min da kika yi, na rama ko? Ba bashi, ɗaya da ɗaya. Wannan duka ya jama'a yana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sauƙin hali tsakaninsa da matansa. Yanzu wani ka fara cewa maku yi tsere da matarka, wanda ta ce ka taɓu, ya ce ya ta tsere kuma yau mai gida, ya tsere za a yi yau, ce tab yau kuma Allah ya sauwaƙe. To, kitabun nuzur wal aiman. Litta shine ko? Littafin rantsuwoyi ko kuma ba wato alwashi, alkawari, bakance. Ko dai alwashi sunansa ne, ko kuma alkawari, ko kuma bakance. Wal aiman da rantsuwoyi. Waɗannan abubuwa duka a rayuwar ɗan adam sukan same shi. Na yi alkawari zan yi kaza, to ka yi, in ba ka yi ba kana da laifi, ko ku akwai kalmar da sai ka faɗe ta ne zai zamanto in ba ka yi ba ka yi laifi, ko ku haka kawai in ka ce na yi alkawarin kaza, in ba ka yi ba sai ka yi dole, ko kuma idan ka mutu ba ka yi ba za a yi maka. Jama'a, ɗa'a, at-ta'atu thalathatu anwa'in. Ɗa'a ga Allah kashi uku ce. Ɗa'a da Allah kashi nawa? Kashi uku. Akwai ɗa'a ga Allah ta dukiya zalla, zakka, sauran sadakoki da kyaututtuka. Ɗa'a ce ga Allah da kuɗi kawai ake yi. Ko za a ce wanda ba shi da ƙarfi sosai ba zai iya kyauta ba, ƙarfin jiki. Za a faɗa haka jama'a? Ɗa'a ce maliya mahaba, tsintsar ɗa'a ce ta dukiya. Akwai a ɗa'a albadaniya, ɗa'a ta jiki, ita kuma ko ba ka da kwabo sai ka yi, ko ba ka da kwabo sai ka yi. Sallah da azumi, sallah da azumi kowa sai ya yi, sai mai larura. Kaga kana da kuɗi ba ka da kuɗi sai ka yi. Akwai ba'a aljami'a bai na ithnain, akwai ɗa'a da ta tattaro abu biyu, dole sai da kuɗi, dole sai da jiki. Ita ce zuwa hajji da jihadi, zuwa hajji da jihadi. Zuwa hajji yana neman guzuri, abincin da za a ci da yadda za a yi aje, da kuma lafiyar iya yin aikin. Haka jihadi yana neman abin da za ka bari a gida in baitul mali ba ta da shi. Sannan yana neman abin da za ka ci a can, guzuri. Sannan yana neman ƙarfin iya harbi ko sara ko suka, yana neman lafiya, yana neman kuɗi. Ya jama'a, waɗannan su ne anwa'ul ibadat thalatha.
Kaga wannan baya littafin ka ko? Kuma kaga bai kamata ka manta shi ba ko? Allah taimake mu. Kitabun nuzur wal aiman. Bismillahir rahmanir rahim. Ma yajibu min an-nuzur fil mashi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta ya ce babun nuzuri wal aiman, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce ma yajibu minan nuzuri fil mashi, abin da yake wajaba na tafiya da ƙafa, ɓangaren alkawari, ɓangaren alwashi. Na yi alkawari zan tafi da ƙafa zuwa wuri kaza, to shin dole sai da ƙafa? Almashiyu, tafiyar ƙafa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن مسعود. Me yasa bai ce walam taqdihi ba? Tunda qada ya qadi, sai a ce maka wannan lam ɗin ita ta shafe ya'un ɗin. Ya ce mamana tana da alkawari a kanta da ta yi ba ta biya ba, kuma ta mutu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadihi anha, iqdihi anha, iqdihi irin wancan ne. Ya ce ka biya mata, ka biya a madadinta. Na'am. To a nan an faɗa mana nau'in alkawarin? Shin alkawarin nan wanne ne daga cikin ɗa'o'i da muka faɗa guda ukun nan? Ba faɗa mana ba. Ya ce kawai tana da nuzur, tana da alwashi da ta yi ba ta aikata ba ta mutu. Bisa bayanan da muka yi na aka samu ta'at ko anwa'u ta'at nan, duk abin da ake yin sa da jiki, duk abin da ake yin sa da jiki, ina fata an gane, kamar me? Kamar zakka da sadaka. To wani na yi wa wani, wani na yi wa wani. Na ce kamar zakka na ce ko? Me na ce ne? Aha, maliya, afwan. Na ce kuma zakka kuma. Aha, almaliya shine na ce zakka da sauran sadaka. Wani na yi wa wani. Kamar yadda za mu ga fahimtar malikiya a cikin wannan insha Allah ta'ala. To a nan tunda ba a faɗa mana nau'i na wannan alwashi da ta yi ta mutu ba ta cika ba, shin wajibi ne a cika mata a yi matan da annabi sallallahu alaihi ya ce iqdihi anha, karama mata, istihbaban la wujuban, in ji malamai. Saboda haka a fahimtar wannan, idan aka yi alkawari to dole ne wani ya zo ya cika wa wanda ya yi alkawarin in mai alkawarin bai cika ba. A wannan kenan. Faddathani an Malikin عن عبد الله بن أبي بكر عن عمته أنها حدثته عن جدته أنها كانت جعلت على نفسها مشيا إلى مسجد قباء فماتت ولم تقضه، فأفتى عبد الله بن عباس ابنتها أن تمشي عنها. Ya zo daga Abi Bakrin, daga ammarsa kanuwar uba, ta ba shi labari cewa kakarta ta kasance ta sanya wa kanta alkawari na tafiya da ƙafa zuwa Quba. Mashiyu na faɗa da farko, zuwa Quba da ƙafa. Famatat, sai ta rasu, walam taqdihi, bata biya alkawarinta ba. Fa'afta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anha ibnataha an tamshiya anha. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu sai ya faɗa wa ɗiyarta, ya ce ki yi a madadinta, ma'ana kirama mata. Fahimtar ɗan Abbas kuma mazhabarsa kenan, cewa a iya yi wa mamaci alkawarin da aka yi don tafiya wani wuri ba a samu an yi ba, a iya yi masa. Shine yasa ya ba da wannan fatawa. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? Qala Yahya: wa sami'tu Malikan yaqul: la yamshi ahadun an ahad. Imamu Yahya ya ce na ji Imamu Malik yana cewa ba wani da zai yi tafiya don wani illal haramain, sai dai haramin Makka ko na Madina. Wanda ya ce na yi alkawari zan je gari kaza, babu garin da ya fi ɗan uwansa in ba Makka da Madina ba. Saboda haka babu tilasci. Amma ka ce ka yi alkawari za ka tafi Makka da ƙafa ko Madina, to ka tafi, tafi. In ka kasa a hanya, hadisin gaba zai faɗa mana ya za ka yi, don ta yi ka kama hanyar da ƙafa ka kasa, za a faɗa mana a gaba ya za a yi. Jama'a, mun gane cewa dalilin da yasa aka ce sai haramaini saboda Makka da Madina babu gari kamar su ko? Amma ka ce kai alƙawari za ka tafi Abuja da ƙafa, me tilacin zuwanka Abuja? Kana da wani lada da za ka samu babu shi a Gombe? وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي حبيبة قال: فقلت لرجل وأنا حديث السن، نتي ونمتن حديث السن، نا دان yaro, na kai balaga amma ban cika sosai ba. Na ce masa: ma alar rajuli an ya kula alayya mashyu ila baitillah, alayya mashyun ila baitillah. Ba komai akan mutum. Ni na faɗa wani mutum ina me hadisu sinni, hadithu sinni, ba komai akan mutum idan ya ce na ɗora wa kaina zuwa ɗakin Allah da ƙafa. Walam ya kul alayya nazru mashyin, bai ce nazaru ba mutumin, saboda da ba komai a kanka daga ce alayya mashyun ila baitillah, tunda baka ce alayya nazrun ko nazru mashyin ila baitillah ba, ba komai a kanka. Ni ina yaro na faɗa wani mutum haka. Allah sa kuna bi na kuma abi na hankali. Faƙala li rajulun, sai wani mutum ya ce min: hallaka an U'tiyaka hadha al-jirwa jirwa qifa'in fi yadihi wa taqulu alayya mashyun ila baitillah? Qala fa qultu na'am. Sai wani mutum ya ce min, shin zan iya in baka wannan gutsire, zan iya baka wannan gutsire? An san gutsire dan gutsiren me? Goro. Kamar misali gutsire dai a ce gutsiren goro da gutsiren abin da su suke ci a lokacin zan faɗa. Sai ce jarwa ƙifa'in fi yadihi, gutsiren gurji ne a hannunsa. An san gurji? To gutsiren gurji ne a hannunsa lokacin da ya faɗi wannan magana. Jaru ana cewa kwikwiyo, jaru a larabci kwikwiyo. Malam me kwikwiyo? Malam kwikwiyo. A'a, ai da saboda nake tambaya ni din ba. Da malam me kwikwiyo? Kwikwiyo dan kare ko? Dan kare. Kare to dan karen shine me? Kwikwiyo. Allah na'am. To ana cewa kwikwiyo jarun. Sai ya ce in ba shi wannan gutsiren gurji, wata ƙulu alayya mashiyun ila baitillah, kuma ka ce na ɗora wa kaina tafiya da ƙafa zuwa ɗakin Allah. Ƙala sai ya ce faƙultu na'am, sai na ce eh. Faƙultuhu sai na faɗa abin da yake son faɗa ɗin, sai mai na faɗa. Wa ana yawma idhin hadithu sinni, ina ƙarami a lokacin. Thumma makastu, sannan na zauna hatta aqaltu, har na yi hankali. Kaga lokacin hadisu sinni lokacin mai yawa. Faƙila li, sai aka ce min inna alaika mashyan, tunda ka ce za ka tafi ɗakin Allah to abin yana kanka har yanzu, bayan ka yi hankali dole ka je. Fajitu Sa'id ibn al-Musayyab, sai na zo wa Sa'id ɗan Musayyab, fa sa'altuhu an zalik, na tambaye shi labarin wannan hukunci dole in tafi. Faƙala li, sai ya ce min alaika mashyun, wajibi ka tafi da ƙafa tunda ka ɗora kanka alayya. Famashaitu, sai na tafi da ƙafa. Ƙala malikun wa hadha al'amru indana, haka hukuncin yake a gunmu, ka ɗora wa kanka abu to sai ka tafi. Sai dai kaga wannan ya faɗa lokacin yana ƙarami ko ba haka ba, amma da ya girma aka tuna masa ya yadda ya tafi. Kaga a nan malamai suka ce to yaya za a ɗora wa wanda aka ce hadisu sinni? Suka ce a'a, lokacin ya zama mukallafi amma bai mayyaze komai da komai ba, shi yasa aka ce sai yayi din. Allah sa kuna ganewa. Eh? Ko gane? Na ce dalilin da yasa aka ce sai yayi, ai an ce hadithu sinni muka ce ƙarami, sai wasu suka ce ai hadithu sinni a nan yana nufin ya zama baligi amma bai zama babban mutum da zai iya gane kaza da kaza da kaza ba. Shi yasa aka ce alkawarin da ya yi a wancan lokaci yana kansa yanzu. Da iya ɗan ƙarami ne ai ba za ka zo ka ce sai ya yi ba.
Yanzu fa ma jaa fi man nazara mashyan ila baitillahi fa'ajaza. Yayi alkawari zai tafi ɗakin Allah da ƙafa sai ya kasa. Na ce za mu karanta. حدثني يحيى عن مالك عن عروة بن أذينة الليثي أنه قال: خرجت مع جدة لي عليها مشي إلى بيت الله حتى إذا كنا ببعض الطريق فعجزت، فأرسلت مولا لها يسأل عبد الله بن عمر، فخرجت معه فسأل عبد الله بن عمر، فقال له عبد الله بن عمر: مرها فلتركب ثم تمشي من حيث عجزت. قال يحيى: وسمعت مالكا يقول: أرى عليها مع ذلك الهدي، أرى عليها مع ذلك الهدي. To na suwaye nara? To ba laifi, ara ina gani, nara muna gani, ba matsala. To ya ce daga Urwa ɗan Uzaina Laifi ya ce mun fita tare da kakata alaiha mashin ila baitillah, ta ɗauki alkawari da kanta za ta tafi da kafa zuwa ɗakin Allah. Wai jama'a, me yasa irin waɗannan abubuwa ake cewa mutum ya yi alkawari da kafa zai je ɗakin Allah? Shauƙi da bege, soyayya ta zuwa ɗakin Allah ita take sa mutum ko ba shi da abin hawa ya ce ya yi alkawari zai je. A Sudan akwai asalin 'yan Najeriya fiye da miliyan 6, fiye da miliyan 6 a wancan shekara ma da muka raka Sheikh ambasadan Najeriya a Sudan yake faɗa wa malam, duk yawancin dalilin zamansu a Sudan tafiya aikin hajji ne da kafa, da kafa, saboda son aje aikin hajji. Wasu sai sun je sun dawo su ga shekaru sun yi yawa, in sun dawo gidan ma wa za su samu, sai zauna a can. Wani kuma tun a tafiya zai makale. Ina ji jama'a? To saboda haka wannan bayani cewa an yi alkawarin zuwa ɗakin Allah da ƙafa shauƙi ne. Mu yanzu sauƙi muka samu, kuma yadda suke son ziyartar ɗakin Allah a da, ba fa da jaki ko doki ba fa, da ƙafa fa, ƙafa wallahi, ƙafa. In sun je inda za a zauna a yi noma, damuna ta yi, a zauna a yi noma, an yi kaka, a sai da amfanin goma a ci gaba, gona a ci gaba. Kuma dama yawanci in za a tafi ɗin sake mata ake yi. Wallahi matar da ta ce ba za ta iya zama sai ka da, don ba san shekara nawa za ka yi ba. Wasu ce a sake su, wasu ce su za su jira. Mu tambayi kakanninmu mu sha labari. Duk wanda yake da kakansa ya tambaye shi irin wannan tafiyar, sun fi mu sani. Kuma tsabar imani ne da son addini. Ɗan Najeriya akwai son Allah, wallahi tallahi. Me yasa ba za a ce ma ga ɗan wata ƙasa a Sudan da yawa ba, kuma Najeriya ne kawai ta yamma da Sudan? To, ta ce ta iya alkawari za ta tafi ɗakin Allah da ƙafa, hatta idza kunna bi ba'd tariqi, mun kama hanya da ita, sai da mun kasance a sashen kan hanya, fa'ajazat, Sai ta kasa. Eh? Eh? Me ce? A'a, ajazat. Fa arsala al-maula laha yas'alu Abdullahi Ibn Umar. To su ba sa wasa da tambaya. Duk abin da ya taso musu sai sun yi tambaya. Inda ta kasa din sai ta aiko bawanta da aka yanta, shine maula. Ka je ka tambayi Abdullahi dan Umar, me hukuncinmu? Ga mun kama hanya mun kasa tafiya, la'alla kafa ta yi gura-guri, la'alla kafa ta yi gura-guri. Fa kharajat ma'ahu, sai ta fita tare da maulan nata. Fasa'ala Abdullahi Ibn Umar, sai shi maulan nata ya tambayi Abdullahi dan Umar. Faqala lahu Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce masa, murha, ka je ka umarce ta, faltar kab, ka je ka ce mata ta hau abin hawa tunda ta kasa tafiya da kafa. Thumma tamshi min haythu ajazat. Idan ta hau abin hawa ta tafi, idan ta samu dama ta sake dawowa daga gun ta tafi da kafa, ta sake dawowa daga gun ta tafi da kafa. Min haythu ajazat, daga inda ta kasa ɗin nan. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqul. Imamu Yahya ya ce na ji Imamu Malik yana cewa wa ara ko nara na wasu alaiha ma'a zalika alhadiya, kuma sai ta yi hadaya, ta yi aikin. Me yasa? Saboda ta kasa a tafiya ɗayan da take za ta yi ta yi. Saboda haka ina gani sai ta yi hadaya. Wannan fahimta ce ta Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Bari mu yi na ɗayan nan. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وأبا سلمة بن عبد الرحمن كانا يقولان مثل قول عبد الله بن عمر. سوما سنكسنشي سعيد بن المسيب أبو سلمة سنكسنشي سنا فدم مغانا إلنتا عبد الله بن عمر رضي الله عنهم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم.